Kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin Lafiya Uwar Jiki, wanda yake zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shirin Lafiya Uwar Jiki shiri ne da yake gayyato muku ƙwararrun likitoci da ma jami'an lafiya domin wayar muku da kai dangane da abin da ya shige muku duhu dangane da lafiyar ku da ma tsaftar muhallinku. Kamar kullum, a yau mun gayyato muku Dr. Habiba Ibrahim, wata ƙwararriyar likitan yara ce daga asibitin koyarwa na Jami'ar Abuja da ke nan Gwagwalada. Kuma maudu'in da za mu tattauna a kai shine ci gaban yara da ma halayyarsu. Sunana Safiya Isa Aminu, wadda ni ce zan jagoranci gabatar muku da shirin a yau. Amma kafin nan za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu shigo muku da bakuwar tamu. Kar ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu dawo ba da jimawa ba. Ku dakace mu. To madalla masu kallo, barkanmu da dawowa. Shirin Lafiya Uwar Jiki kenan da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Kuma maudu'in da za mu tattauna yau shine ci gaban yara da ma halayyarsu. Domin tattauna wannan batu mun gayyato muku ƙwararriyar likitan yara daga asibitin koyarwa da ke nan Gwagwalada, Abuja. Sunanta Dr. Habiba Ibrahim. Dokta, muna miki barka da shigowa shirin namu.
Yawwa, barkanmu dai.
To madalla, kin dai ji batun da za mu tattauna yau a kai shine ci gaban yara da ma halayyarsu. A matsayinki ta ƙwararriyar likitan yara, za mu ce kin ƙware a wannan fannin. Za mu so mu san menene ci gaban yara.
Okay. To yawanci dai dama in aka ce ci gaban yara, to ana nufi da kaman matakan da sukan hau tun daga lokacin haihuwa a hankali a hankali har zuwa girmansu, ta yadda jikinsu da kwakwalwarsu za ta fara girma har ta bunƙasa dai zuwa ce dai sun zama mutane.
Eh. To daga wani lokaci ne yara suke ake za mu ce suke fara za a fara sa ido ganin wannan ci gaban?
Eh to, tun daga haihuwa dama akan haife su da wasu ɗabi'u da ke nuna cewa sun kai matakin haihuwa. So daga nan kuma a hankali a hankali za ki ga a ce yaro ya fara riƙe wuya, yana bin haske, fitila haka da sauransu, har a zo a ce yana miƙa hannu ya karɓi abu, suna ƙoƙarin magana, har a kai ga su zama, tafiya haka da sauransu.
To waɗanne matakai ne yara ke bi wajen ci gaba?
To akwai abin da ake ce ma developmental milestones, wato matakai da yara sukan bi wanda suke bin kaman watanninsu na haihuwa ko shekarunsu a girmansu, da za ki ga a hankali a hankali matakai suna bin matakin, za a yi mataki na farko kafin a je na biyu, kafin a je na uku. So yawanci za ki ga kaman a ce sai an yi ɗaya sannan akan yi wani, kaman a ce yaro sai ya fara da riƙe wuya, can daga baya ya fara zama, har a zo kan su rarrafe, har a tsaya, har a yi su tafiya da sauransu. Ita ma magana za ki ga ai takan fara daga sai sun fara gwalanci da ake ce mishi na yara, sannan a hankali a hankali har a fara kalaman su fara fita, har yara su zo su fara magana.
Akwai a bayanin ki da farko kin fara kin dan yi tsokaci akan inda za su fara bin haske, su fara gane haske. Wani bin zaki ji ana cewa wai yaro idan aka haihu shi bai gani ko bai ji da sauransu. To wannan lokacin da suka fara ganin hasken da sauran suna bi shine sun fara ganin kenan, idan su ya fara ganewa?
Eh to, ba wai ba sa gani ba ne gaskiya, kawai dai ganin ne akan ce ganin nasu kamar dishi-dishi ne lokacin da aka haife su. To a hankali a hankali shine sai ganin idan ya zo ya washe, da an haife su ba sa iya ganin nesa. So abin da ake ce ma short sightedness kenan, ba sa iya ganin nesa da farko. To a hankali a hankali dai ganin nasu zai zo ya washe ya zama kamar na kowa. To wai don su iya ganin abu daga nesa, a ce sun kafa ido sun gane abin da ake nuna musu, to shine wannan sai sun dan fara yin watanni haka da haihuwa sannan suke fara yin wannan.
To za ki ga cikin yara za mu ce sun bambanta wajen girman su da koyansu. Me yake kawo wannan bambancin?
Eto, kin san abu na ɗan adam, wani kawai daga yanayin jiki, wasu za ki ga ba su kai watanninsu na haihuwa ba ake haihuwarsu. So su wanda ake ce ma preterms kenan. So irin wannan ma za ki ga su Eh, an bakwai ne.
'Yan bakwai ne ko?
Wasu ba sa ma kai wata 7 ɗin ake haifo su.
Eh. Mm.
Eh, so za ki ga su in aka tashi ƙirga kwanakin su na raye, to za a ƙirga daga kwanakin su na haihuwa, sai a ɗora abin da ya rage na kafin a haife su tukuna, sai sun kai wannan wata taran sannan za a fara ƙirga musu su ma sun yi wata 1, wata 2, wata 3 haka.
Sannan a fara ƙirga. Eh.
Saboda in aka bi su aka haɗa musu kwanakin haihuwansu da waɗanda suka kai matakin haihuwa, za ki ga gabaki ɗayansu za a ce sun yi lattin fara hawa matakan nan na girma.
Eh.
So kuma banda wannan abin na haihuwa, za ki ga hada yanayin abinci, wurin da yaro ya girma, muhalli, mu'amala tsakanin iyaye, mu'amala hada tsakanin iyayen da 'ya'yan, kin gane, duk irin abubuwan da yanayi irin na rashin lafiya, za ki ga duk sukan a sunan shi duk suna
Eh. Eh. Taɓa wajen girmansu.
taɓa yawa, suna taɓa haihuwan, za ki ga yanayin girman yaro.
Eh.
So banda haka ma kuma a lafiyance ma kuma za ki ga akwai, ana cewa akwai lokacin da akan ɗiba na yanayin da sai in yaro ya wuce wannan shekarun ko wannan watannin, bai hau wannan matakin da ake tsammanin zai taka ba, sannan za a ce to wannan dai kaman ya ɗan sauka daga yadda ya kamata ya yi.
Mm. Eh. Yanda ya kamata, eh. Amma akwai wasu yaran za ki gansu yanayin jikinsu ba girma. Ƙila an haife su za mu ce duka jere da wannan da wannan rana ɗaya an haife su. Sai ki ji ana cewa a'a, wani rashin girman daga nonon uwar ne. Shi ma za mu iya cewa dai yana cikin abin da ke taɓa girmansu ɗin, wasu su fi wasu?
Eh to, eh, yana ciki. Amma abin da yakan sa in dai girma kaman girma na jiki, gaskiya akwai abubuwa da yawa da za su kan sa a ce yaro yana da girman jiki ko bai da shi.
Mm. Mm.
Kin ga na farko dai akwai yanayin iyaye.
Eh.
In maman shi ƙarama ce, to ba za a sa ran za ta haifi ɗa da in ya girma zai zama babba ba.
Mm.
To haka in baban ma ƙarami ne, za ki ga shi ma akwai haka. To sannan kuma kin san shi da yake nonon uwa abin da ta ci ne.
Mm. Eh.
So idan ba ta cin mai kyau, ba za ta samu ruwan nono mai kyau ba.
Kyau.
Saboda haka abin da jikinta ya tsotse ya haɗa ruwan nono da ɗa zai sha, to kin gani dai abin da aka samu ne kawai.
Mm.
To in abincinta ya inganta, ruwan nononta ma zai inganta, abin da za ta shayar ma yaro kin ga shi ma ya inganta kenan.
Ya inganta. To amma za ki ji za mu ce lokacin da, ko da yake har yanzu ma za ki ji iyaye sai a riƙa cewa a'a, nonon ya cika zaƙi, shi ya sa wai yake yaron ko yana sha za ki ga ba wani ci gaba a yaron. A likitance akwai wannan magana?
Wannan gaskiya babu. Gaskiya babu.
Mm.
Saboda shi kin ga nono abu ne, nonon uwa abu ne da Allah ne yake yin shi.
Mm.
Ba wani da zai ce miki a'a, in ka haɗa kaza da kaza da kaza za ka samu ruwan nono, babu shi.
Mm. Mm.
Ko wanda ake haɗawa don da ga madarar shanu, madaran gwangwani, za ki ga ai shi ma ɗin sai da suka daɗe suna nazari akan nonon uwa, sannan suka samu yadda suka kamanta abin da ya kusa, kusa da shi.
Mm. Mm.
Kuma za ki ga shi ma wanda ya fi kusa da nonon uwan shine yake da tsada sosai. Saboda sai an wahala ake samu a iya haɗa shi.
Mm. Ake samu.
Duk masu arhan nan za ki ga an dai haɗa abin da ya sawwaƙa ne.
Eh.
So shi nonon uwa abu ne da Allah ya haɗa. Kin ga shi kuma wannan ya zama abu ne da ya wuce tunanin mutum, ba za a ce wai a'a yayi zaƙi, wannan wala duk maganganu ne kawai.
Mm. Maganganun mutanenmu ne.
Kawai maganganu ne, maganganun mutanenmu ne.
To daga wane lokaci yaro yake fara tafiya da kansa?
Eh, yawanci za ki ga daga wasu sukan fara daga kaman wata 10, tsawon lokacin wata 10 har zuwa wata 15 haka duk ba za a ce ya yi latti ba, amma yawanci da yara za ki ga daga wata 12n nan ne yawanci sukan miƙe a ce sun fara tafiya.
Mm. Mm. To amma akwai in aka ce tafiya akwai kuma shi ma magana. Daga wane lokaci shi ma ake sa ran yaro dai lafiyayyen yaro a ce ya fara magana?
To kin ga ita magana, abin da dai wai yaro zai magana a fahimta, kila 'yan kalmomin dai da za a fara ɗauka maybe daga shekara 1 ne yawanci.
Mm. Eh.
To za ki ga wannan lokacin za a sa ran yaro yana iya faɗan kalmomi 2 zuwa 6 banda mama da baba.
Eh.
To zuwa dai kaman wata 15 ana sa ran kalmomin sun kai kaman 10 zuwa 20 haka.
Mm.
Suna ƙara girma, kalmomin na ƙaruwa, amma dai ana sa ran ko da yaro zai kai shekara 2 A ce yana da kalmomi sun kai 200 a bakin shi. A hankali da zai dinga yana faɗan su kaɗan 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 haka, da yadda zai faɗa kuma za a fahimci me yake cewa.
Yake nufi. To za mu iya cewa akwai damuwa kenan idan yaro ya kai shekara 2 bai fara magana ba, irin yana faɗin kalmomin da ya kamata yana faɗi?
Gaskiya duk da dai akwai waɗanda ake cewa suna lattin fara magana, amma dai in yaro ya kai shekara 2 baya faɗan abu a gane, gaskiya dai za a iya cewa akwai matsala.
Ya kamata kenan a kai a bincike shi kenan.
Yawa, ya kamata a kai a bincika a gani. Wasu daga ji ne, ba sa ji da kyau, shine zai sa ba za su ɗauki magana, tunda ai dama ɗaukan magana suke daga wurin mutanen da ke zagaye da su. So kin ga wani daga ji ne, saboda ba sa ji ba za su iya yin magana ba. Wasu kuma maganan ce ba za ta fito ba saboda wata matsala ko da ta shafi ƙwaƙwalwa ko wani abu. So yana da kyau ɗin da a duba don a tabbata ko daga ina matsalar take.
To ta yaya za a iya gane yaro na da matsalar ƙwaƙwalwa, za mu ce ko tunani? Akwai wasu alamomi da idan ana yaro yana yin su zaka gane cewa a'a, wannan fa akwai matsala?
Yawanci gaskiya daga lokacin da yaro ya kai wata 4 zuwa wata 6 bai riƙe wuya ba, to muna sa ran ba za a rasa 'yar damuwa ba. Saboda kin ga abu ne da ya kamata a yi shi tun daga wata 2 zuwa 3. Wasu ma za ki ga yaran da ake haifa yanzu tun daga ko da za ki ga yaro har an kai yaro, za ki ga yawanci yanzu ko da za a 40 ma kai ya tsaya.
Daga lokacin fa ya fara tsaya.
To amma kuma in aka tafi din haka har aka kai wata 6 yaro bai riƙe wuya ba, to gaskiya muna sa ran akwai matsala daga nan. So za ki ga wani lokacin kuma wasu za a ce miki a yaro ma bai zauna ba sai da ya shekara. Tunda kuma kin ga ko da suka shekara muna sa ran sun fara tafiya.
Tabbas.
To wata 6n nan shine lokacin da ya kamata yana iya juyawa da kanshi ko kifewa. To amma kuma a ce har ya kai wa'annan watannin bai taka ba, to gaskiya yawanci za ki ga akwai matsala. Wasu ba su ma zauna ba har shekara ɗaya. To kin ga irin haka ya nuna cewa dai akwai inda aka samu tsaiko kenan.
Matsala. To amma me yasa wasu yaran ke da jinkiri wajen, za mu ce, ci gabansu kenan, developmental delay kenan a turanci?
Wasu gaskiya tun daga haihuwa akan kuskure. Kin ga kamar yadda ɗazu na muke maganan waɗanda ake haihuwansu kafin lokacin haihuwansu. To duk da dai su gaskiya in ba wanda suka ɗan samu matsala wurin zaman asibiti kafin a samu a sallame su sun ɗan wahala ba, yawanci za ki ga suna girma. A wannan shekarun da na ce miki sai an ɗan ƙara musu waɗannan watannin da suka yi a waje, sai an ƙirga musu tukuna an bari sun kai matakin haihuwa.
Wannan haihuwa, eh.
Daga nan aka fara ƙirga musu daga wata 9 ɗin. Za ki ga suna girma a waɗannan watannin in ba a ƙirga musu daga watannin su lokacin da aka haife su da wuri ɗin ba. To amma kuma yawanci za ki ga wasu akan samu matsala, wasu sun sha ruwan ciki da ake cewa, sai ki ga yaro ya fito wannan ƙwaƙwaran numfashin da ake son yaro ya yi da ya fito ya fara kuka. Wasu ba sa yi, sai a ce miki ai sai da aka bubbuge shi a waye waye. To duk irin wannan abin da ake ce ma asphyxia kenan. To shi ma gaskiya yana jawo wannan tsaikon wurin yaro ya hau ci gaba da halayya da matakan lafiya.
Ci gaba.
To sannan kuma wasu za ki ga sun yi tsananin rashin lafiya kamar shawara. Eh, wanda balle na yara.
Wannan da ake haifo yara da su kenan?
Ba a cika haihuwarsu da shawara ba gaskiya, sai an haife su suke yin shi, wanda muke ce ma neonatal jaundice.
Okay. Suke shi, okay. Eh.
Eh, to kin ga shi dama neonatal period shine lokacin da yaro yake ɗanyen jariri, daga ranar da aka haife shi zuwa ranar da ya kwana 28.
Eh. Eh.
To a wannan lokacin gaskiya duk rashin lafiyan da yaro ya a wannan lokacin tana iya zama dalili da zai kawo mishi jinkiri wurin ci gaban lafiya.
Eh.
To banda wannan kuma za ki ga wani lokacin hada yanayin gidansu da abu duk irin wa'annan. Wani lokacin kuma za ki ga ma daga magunguna ne. Maybe uwar ta sha wasu magunguna da suka taɓa jariri. Wasu uwayen za ki ga suna kan magani. To akwai magungunan da dama za a ce wa mace in tana so ta ɗauki ciki sai ta je ta gaya wa likitocinta tana da niyyar ɗaukar ciki don ko a tsayar ko a canza, saboda suna iya shafar lafiyar jariri, ba su dace da mai ciki ba a sha.
Eh. Akwai magungunan da ba su dace mace ta sha ba kenan.
To sannan kuma za ki ga wani kuma ƙwayoyin cuta ne, ita uwar ce za ta yi rashin lafiya, wani bata ma san ta yi ba gaskiya.
Wani bata ma san ta yi ba, amma kuma ya taɓa ta.
In tana da cikin kenan?
Tana da ciki, yawanci kafin wata 3 za ki ga in uwa ta yi wani rashin lafiya ko wani zafin zazzaɓi, a wasu ƙuraje kawai dai haka, wani lokacin za ki ga an yi rashin lafiyan, ba lalle an kula da kyau ba, tunda wata bata ma san tana da cikin ba a lokacin.
Eh, tabbas.
To sai ki ga kuma an zo an haifi yaro da wa'annan alamomin na taɓuwar ci gaban lafiyar shi saboda wa'annan abubuwan, wannan ƙwayoyin cutar da suka cafe ta.
Da suka taɓa shi.
Ya, akwai wanda muke ce ma TORCHES infection. Su wa'annan gaskiya su ne ma yawanci za ki ga su ne suka gawurta wurin jawo irin matsalolin nan.
Ita uwa ce take TORCHES infection da kika ce koko?
Eh, ita za ta yi.
Eh.
To ita za ta yi, amma kuma zai shafi yaro.
Yaron.
Saboda kin ga duk da akwai mahaifa da uwa da mai da ake ce musu duka a ciki, su placenta da sauransu, ita ce uwa.
Eh.
So za ki ga yawanci ba komai take iya tacewa ba. Kuma waɗannan ƙwayoyin cutan saboda ƙanana ne, suna iya wucewa su je su shafi ɗa.
Eh. Su yaro.
Za su shafi yaro kuma ba za a gane ba yawanci gaskiya sai ta haihu. Saboda gwaje-gwajen ma da ake yi ɗin, za ki ga irin masu sun zama irin na ƙwararrun gwaje-gwaje ne ake yi kafin ma a gano cewa gashi matsala.
Eh.
Amma da yake akwai alamu da in aka gani za a iya cewa to ina ga wannan ne, sai a gwada jinin uwar da jinin ɗan, sai ki ga abin ya fito, a gano cewa eh, gashi inda matsalar take.
A gano menene. To wannan shawara da kika yi magana cikin bayaninki da yake taɓa yara farkon an haife su nan. Yawanci ma zan ce kusan ana yawan samun shi. To me yake kawo wannan, rashin kula ne ko akwai wani abun da ya kamata a ba yaro ba a ba shi ba?
Eh to, ya danganta gaskiya. Akwai abubuwa da yawa da sukan jawo shawaran nan ta yara. Kin ga abu na farko da ya fi gawo ta ma shine idan abin da ake ce ma jinsin jini, blood group.
Eh.
To idan jinsin jinin uwa da na uba ba iri ɗaya ba ne.
Eh.
Akwai jinsin, kamar in jinsin jinin uban a ce O ne, ita kuma uwar jinsin jinin ta balle dai B, da A da B su ne dama sukan samu abin nan.
Eh.
To in ɗan ya fito a jinsin jinin, sorry, in kamar uwar O ce, baban shi kuma jinsin jinin shi B ne ko A.
Eh. Eh.
To idan ɗan ya fito a B ɗin nan na uban, yana iya samun wannan shawaran, abin da muke ce ma ABO incompatibility, wato jinin su bai yi ɗaya ba kenan.
Eh. Eh.
Sai ita jikin uwar sai ya dinga ganin abin da ke cikinta ɗin a matsayin abin da ya zo ya cutar da ita. To akwai sinadaran da jikinta zai haifar da za su iya zuwa su zama ma ɗan dalilin da zai sa idan an haife shi ya yi shawaran nan.
Shawara.
Eh, to wannan jinsin jinin da abin da ake ce ma rhesus, shi ma na rhesus ɗin da zaki ga akwai plus akwai minus, shine ake ɗorawa akan jinsin jinin nan daga gefe, ki ga an sa ko plus ko minus.
Eh. Eh,
To shi ma wannan ɗin idan an samu saɓani, kila uwan nata negative ne, shi kuma baban nashi positive, idan ɗan shi ma positive ne, to shi ma za ki ga an samu wannan matsalar. Yana iya shafan ɗan, ba su zo ɗaya da baban ba, shi kuma rhesus incompatibility kenan.
Ba su zo ɗaya ba. Eh.
Rashin dacewar wannan ɗin shi ma yana zuwa da nashi, yana iya haifar da jaundice.
Eh.
To biyu kenan. Sannan kuma idan ba a fara shayar da yaro da wuri ba, shi ma saboda abin da ke cikinsu ɗin nan, wannan kashin da suke baki in bai fita da wuri ba da sauransu, hanjin cikin sun fara motsi suna fitar da ƙwayoyin abinci da cuta da sauransu.
Eh. Eh.
Ba cuta ba dai, ba abinci da duk abin da dattin ciki dai.
Dattin, eh.
Yawa, to shi ma idan ba a fara shayarwa ba saboda wannan ya fara fita da wuri ɗin, hanjin su fara motsi da wuri, shi ma yana iya haifar ma yaro da shawara. To.
To, madalla Dr. Habiba, za mu je hutun takaitaccen lokaci, ke ma ki ɗan numfasa, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
To shi kenan.
To masu kallo, da fatan kuna jin dai daɗin tattaunawar mu da Dr. Habiba Ibrahim. A batun da muke tattauna a kai shine ci gaban yara da ma halayyarsu. Amma kafin nan za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. To madalla masu kallo, barkamu da dawowa shirin lafiya uwar jiki kenan da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja.
Kuma maudu'in da muke tattaunawa a kai shine ci gaban yara da ma halayyarsu. Kuma wadda muke tare da ita baƙuwar tamu a yau ƙwararriyar likitan yara ce daga asibitin koyarwa na Jami'ar Abuja da ke nan Gwagwalada. Dr. Habiba, muna miki barka da dawowa.
Barkanmu dai.
To, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci muna magana kan yanayin abin da ke kawo rashin ci gaban yara. To akwai kuma za mu ce halayya da yara ke koya, ta yaya suke koyan ɗabi'u?
To, wuri na farko dai dama da ya fi muhimmanci da yara sukan koyi ɗabi'u shine daga wurin iyaye gaskiya. To suna kallo mu'amala tsakanin iyaye, tsakanin iyayen da sauran 'ya'ya idan akwai, tsakanin iyayen da sauran mutane, to daga nan za su fara koyan halayya su ma. Sannan kuma yaro zai gwada yin wani abu ya gani, to idan ya yi za a kwaɓe shi ko in ya yi ya ci riba. To daga haka in ya ga yana yi ya ci riba, to zai ci gaba. To a hankali a hankali wani abin in yayi an yabe shi ya san abu ne mai kyau, sai ya ci gaba. In yayi an kwaɓe shi ya san okay, to wannan ba abu ne mai kyau ba, sai a bari. To da haka dai gaskiya haka nan abin da suke gani na talabijin, abubuwan da suke gani dai daga gani, saboda kwakwalwar yaro yanda take kamar soso ne. So duk abin da suka gani zagaye da su, daga nan suke ɗauka halayya, daga nan suke koyan ɗabi'u da halayya.
To ta yaya iyaye za mu ce su ne dai na farko, musamman ma uwa ita ce ta farko da za mu ce take ba yaro tarbiyya, ta koya mishi ɗabi'u da sauransu. Ta yaya iyaye za su taimaka wajen bunƙasa ilimin yaransu?
Eh, to kin ga saboda ba su kulawa sosai gaskiya, musamman abin da ya shafi lafiya. Aka inganta lafiyar yaro, sannan da kyakkyawar mu'amala kuma. Iyayen ya zama suna da kyakkyawar mu'amala a tsakaninsu, sannan kuma suna kyakkyawar mu'amala da sauran mutane, to kuma sannan su kyautata mu'amalar su ma da 'ya'yansu, su ja su a jiki, ya zama cewa ana kyautata halaye na gari, ana kamanta halaye na gari, yaro yana gani, to daga nan shi ma zai ɗauka. Sannan kuma kin ga abin da ya shafi ilimi, ya zama cewa an sa su makarantu masu kyau. Ya kamata iyaye kafin saka yaro a makaranta sai sun je sun dan duba su gani a makarantar, su yi magana da iyayen da ke da yara a makarantar, su yi magana da malaman makarantar, yanayin tsaro na makarantar tukuna, saboda yanzu yanda zamani ya zama duk abubuwa ne wannan da mutum zai duba tukuna kafin ka ce duk cikin hanyoyi ne na bunƙasa ilimi, saboda kin ga duk abu ne da in aka haɗu su ne duka za su haɗu su ba yaro tarbiyyar da zai samu ta hanyar ilimin da kuma zaman duniya gaba ɗaya.
Sosai. Eh. To akwai wannan za mu ce cuta ce ko larura za mu kira ta wanda yara ke yawan yanzu ana yawan samu, sai ga kamar ma yanzu ana yawan haifan yara. Ban san ko ana haifan su da shi ba ne ko wani nakasan ƙwaƙwalwa da a turanci ake kiran shi autism kenan. Menene wannan autism ɗin?
To shi autism za ki ga yanayi ne na rashin lafiyar ƙwaƙwalwa wanda yakan shafi, yakan kawo tangarɗa wurin mu'amalar yaro da sauran mutane. To yana shafin magana da mu'amala ta yau da kullum. Za ki ga suna maimaita abubuwa, sannan kuma ba sa son shiga mutane, kuma maganar su ma wasu ba sa ma magana gaskiya, ba duka suke magana ba. Waɗanda ma suke maganan kuma za ki ga maganan tasu dai ba kamar yadda saura suke yi ba. Amma dai musamman shine wannan rashin son shiga mutanen da wani abu da zai ɗan razana su haka, ba su son abu da zai zo kwatsam.
To amma za ki ji wani ban akan ce wai idan yaro ya sha wannan ruwan haihuwan daga ciki, akan ce wai shine yake shiga ƙwaƙwalwa ya kawo wannan autism ɗin. Yaya abun yake a gefen ku na likitanci? Da yawanci za ki ga wannan kawai mu mutanenmu ne za ki ga ana faɗi.
Hasashe ne kawai na mutane ba sosai.
Eh.
To gaskiya hakan ba gaskiya ba ne.
Babu shi kenan a likitanci.
Babu shi gaskiya a likitance, babu wannan magana. Autism har yanzu dai yana cikin irin abubuwan nan da ake bincike a kansu don a tabbata me yake kawo shi. To wani kawai lokacin za ki ga an ce kaman juyawar yanayi ce na ƙwayoyin sinadaran ƙwayoyin jiki da kan kawo haka.
Sannan kuma shi wannan shan ruwan cikin da ake cewa ruwan haihuwa, shi abin da yakan kawo shine in yaran suna girma shine nasu cerebral palsy. Shi wancan daban ne gaskiya. Shi ma yakan shafi magana kuma yakan shafi motsi. Motsin jikinsu za ki ga yana wahala, wasu sai su kafe wuri ɗaya da sauransu, wasu jikin ya zama kwata-kwata ba ƙarfi, wasu kuma ya kafe. To duk irin waɗannan abubuwan sukan zo daga wannan matsalar ta asphyxia da na yi bayani da farko, daga shan wannan shan ruwan ciki ko kuma da wannan rashin ɗaukar ƙwaƙwaran numfashin nan idan an haifi yaro. To amma gaskiya ita shi autism yakan zo ne kawai, yakan zo ne ana dai dubawa a ce eh, kamar wani lokacin wasu akwai yanayin da in yaro kamar ya ɗan yi rashin lafiya shi ma mai tsanani yana ƙarami kafin shekara 1, yana iya taɓa wa'annan. Kisan ita kwakwalwar da yake kashi-kashi ne. Komi akwai abin da yake, akwai abin da akwai gefen da yake kula da mu'amala, akwai gefen da yake kula da magana, akwai gefen da yake kula da gani da sauransu da ji, duka kowa akwai inda yake kula da shi.
Aiki.
So su gaskiya irin wa'annan rashin lafiyan shine sukan taɓa wannan wurin da yake shafin gefen ƙwaƙwalwa da yakan taɓa mu'amala da mutane. So shine za ki ga yana zuwa da haka, amma wasu a hankali a hankali za ki ga suna warwarewa, suna al'amarinsu, kawai dai samun kula ne shine abin.
Suna warkewa. To wato bayan an haifi yaro ne za mu ce yake iya kamuwa da shi wannan larurar ta autism, ko ana haihuwan yaro da shi?
Yawanci wasu ana iya haihuwarsu da shi, amma da yake ba abu ne da za a gane yaro yana ƙanƙani ba, dole sai ya ɗan fara tasawa aka ga baya mu'amala da mutane, magana ba ta fita, sannan shine za a fara, kin ga shekara 2 kenan, sannan za a fara gane cewa gashi. Shi yasa ba za a lallai ce a'a ai an haifi yaro da matsala ba ne. Amma in an duba ba a gano wani dalili ba da zai iya cewa gashi abin da ya taɓa kwakwalwar shi bayan an haife shi, to kin ga zai yiwu da shi da abin shi aka haife shi kenan.
To wanne alamu ne ya za mu ce idan aka gani jikin yaro ko yaro na nuna su za a ce yana da matsala ta halayya?
To matsaloli na halayya za ki ga yawanci daga yawan rigima. Wani yaron za ki ga yana da yawan rigima, a yi ta lallashi ba zai ji ba. Kuma yawanci irin abubuwan nan za ki ga ba abin da ake fara gani ba ne kafin yaro ya fara mu'amalantar mutane. So yawanci dai sai an wuce wannan shekara 2 ne abubuwan nan sukan bayyana. So wani kuma za ki ga baya jin lallashi, a yi ta lallashin yaro ya yi ta rigima, wani baya jin magana, wani saurin fushi, kin gane, abu kaɗan ya ɗauki hannu ya bugi wane, shi ne yau yana faɗa da wane, ya taɓa kayan wane. To duk irin waɗannan abubuwan za ki ga ko wani gardama, wani ko in aka ba shi ka'ida ma dama ba zai ma taɓa binta ba. To duk irin waɗannan alamomi ne da za su nuna kamar da yaro yana da matsalar halayya kenan.
To me iyaye ya kamata su yi idan suka fuskanci yaron suna da matsalar, za mu ce saurin fushi ɗin nan ko faɗa da son tashin hankali da sauran, saboda ake ga wasu tun suna ƙanana, kamar yadda kika yi magana, za ki ga suna da irin in ko yara na wasa da kin ji wannan ya fuf ya buga hannu ya buge wannan, wannan fuf ya kai cizo da sauransu. Me iyaye kamata su yi idan suka fuskanci yaran suna da wannan don ganin sun ko za su taimake su saisaita su tun a wannan lokacin?
To yawanci dai za ki ga Turawa sukan ce rashin jin yaro yana da alaƙa da wata buƙata da take da mahimmanci gare shi da ba a biya mishi ba. Abin da ake ce ma unmet needs shine zai sa yaro ya dinga wannan rashin ji haka ko ina da ko ina. To amma kuma duk da haka ba za a bar abin haka ba aikin gani. To tun daga fari in aka kula cewa yaro yana da irin wannan abubuwan, sai ya kamata kin ga a yi ƙoƙarin maganin abin tun da wuri, ya zama cewa ana kwaɓar shi. Kin gane, da farko dai a ja yaro a jiki, ya zama iyaye sun yi ƙoƙarin gano shin menene wannan abin da yake buƙata mai mahimmanci da bai samu ba. In dai akwai shi, a hankali in suka yi haƙuri suka bi shi da lalama za a gane. To kin ga aka fahimci ko menene shi kenan. Wani lokacin yawanci za ki ga kamar yara da ko wanda ma da lafiya lau bai da matsala, da an haifar mishi kanwa ko ƙani, Sai fitina.
Ya zo.
Kishi. To yawanci wannan za ki ga ita kuma, wallahi yanzu ya zama mara ji kawai shikenan, tunda na haihu yaron nan baya jin magana. Amma kuma rashin samun kular uwar shi da ya saba samu ita ce ta haifar mishi da wannan halayyar.
Gaskiya akwai wasu uwayen zaki ga in suka haihu ma dan yayayyen sai ki ga an manta da shi kaman.
To irin wa'annan su kuma saboda sun san kawai fa, saboda ya san cewa idan ya yi ɓanna ko idan ya yi wani abu za ta mai faɗa, za ta kula shi, sai ya yi don ta kula shi, ba wai saboda yana son ya yi rashin jin ba ne. Inda za ta ja shi a jiki, ta lallashe shi, ta nuna mishi, a'a ai ga yar kanwarka, ga dan kaninka, kai ma ka zo ka riƙa, kin gane, ya gane cewa eh, har yanzu fa dai yana nan, har yanzu fa shi ma ɗa ne, ana son shi, sai ki ga abin yayi sauƙi. To wani daga nan ne gaskiya. To a hankali ana dubawa, in kuma ba a gano wannan unmet need din ko menene abin da yake buƙata mai mahimmanci, to sai a ci gaba da dubawa shi menene ya faru, yaron nan me yake buƙata da bai samu ba. To sai a duba akwai wani abu da kaman kila in mu'amalar tsakanin ko iyayen ne ko yan uwan ba ta dan juya ba daidai ba, shine yaron yake haka. To kin ga shi ma ai yana nuna wani abu. Wasu yaran suka nuna irin waɗannan alamomin da wuri, suna shiga damuwar yan uwansu. To irin wannan ma sai kiga sun fara fitina kawai ta ba gaira ba dalili. To shi ma irin hakan aka kula sai a dan gyara. Kyakkyawar mu'amala dai gaskiya tsakanin iyaye da 'ya'yansu yawanci yana magance irin wannan matsala. To amma kuma in ba a samu ba daga nan, to aikin gari dole a kwaɓi yaro.
Sosai.
Kwaɓa ba irin ta da pap an buge yaro, pap an kai hannu ba.
Yawwa, shi ne zan ce Da kika ce kwaɓa, kuma a gaya ma masu kallon mu, saboda wasu zaki ga kwata-kwata duka dai duka.
Aya, gaskiya duka baya maganin matsala, baya maganin matsala.
Kuma duka sai in ga yana kangarar da yaro.
Dan in ma ka cika dukan yaro, yaro sai ya zama munafiki, sai ya koyi to wannan zai buge ni, bari in ɓoye, in ina tare da shi ba zan yi laifi ba, saboda ko da an zo an ce mishi na yi, zai ce ai ba haka nake ba.
Tabbas.
To kin gani yaro
Wani ma kamar yana sa su su kangare, irin sun saba da dukan
Yawwa, in yau an buge shi gaban abokan shi, jibi an wulaƙanta shi gaban mutane, to sai ga to me ma a ciki, bar kawai in yi abu na mana, ƙarshe dai dukan ne kuma an riga an saba shi kenan. To amma kwatanta To shine.
Daga baya ma kin ga an koya ma yaro.
To amma ana kwatanta mishi cewa a'a, kaza fa haka ya kamata ka yi, haka ba daidai ba ne, idan ka yi kaza ka taɓa wane, idan ka yi kaza ba an ce ka yi ba ka yi ba, kaga wane ne ya kamata, kin gane, ana kwatanta ma yaro dai. To irin haka kuma in abu ya zama yaro yana son abu ko ya matsa zai yi abu da ba daidai ba ne ko zai cutar da shi, iyaye in suka ce a'a, a'an nan ya zama a'a ce. Ya kamata 'ya'ya su san cewa in iyaye suka yi musu iyaka, su tsaya akan wannan iyakar. Kuma da wuri ake fara wannan abun gaskiya. In ka sa ma yaro iyaka ya gane cewa in yi kuka ko ya yi rigima za ka janye, to shi kenan.
Ka ɓata.
Ka ɓata abin, ba yanda za a yi ka kwatanta mishi ya bi. To sai dai an gwada wannan abin iyakar su kunna. In ka ce ma yaro a'a, to a'an nan a'a ce. Komai ya zama yana da lokaci. Yara suna son aiki da lokaci. To ya zama na suna son abin da ake ce ma routine, ya zama in abu yau ko kullum dai in an saba yin abin, an tashi da safe za a yi wanka, za a yi kalaci, to kar wata rana a tashi da safe a rasa wa zai yi wankan, ba wani bayanin abin da ya sa ba a yi wankan ba. To kwakwalwarsu sai ta fara shiga wani yanayi da zai iya jawo irin waɗannan abubuwan na rashin ji shi ma.
To za ki ga yanzu za mu ce kusan zamani ya zo mana da wata ɗabi'a, zan ce ko ya zan kira shi. Za ki ga yaro wani bin da an haife shi ma wannan waya hannu an sai ma yaro. Yaro tun yana ƙarami an koya mishi su kallace-kallacen waya ko TV. Za mu ce irin wannan kallon, yawan kallon TV ɗin da su waya da ake koya ma yara yana shafar ci gaban su?
Yana shafar ci gaban su gaskiya sosai ma kuwa. Kin ga kamar yadda na fara ce miki, ita kwakwalwar yaro kamar soso take, komai tsanewa take yi. To kin ga a lokacin nan in ba a yi shuka ƙwarai ba, an haɗa shi da TV ko an haɗa shi da talabijin ko an haɗa shi da wayar hannu, komai komai an sa kuma wayannan dai waƙoƙin ne dai na yanzu gaskiya, za ki ga ko ina dai su ne. To kuma in kika duba fa, ba abin da yaro yake koyo daga wurin wayannan waƙoƙin, kawai dai abu ne da zai ɗauke mishi hankali. To kin ga irin wayannan kuma shi ma daga nan za ki ga sun koyi rashin mu'amala da sauran mutane, tunda ba sa koyan mu'amala da mutane daga waya hannu ko daga talabijin. To kuma in suka saba da shi, abin yana zamar musu kaman Yanda masu dogaro da ƙwayoyi suke zama, to za ki ga su ma da kin kashe sai yaro ya zama wani abu daban, sai ya ruɗe ya rikice.
Wasu fa za ki ga komun baccin da suke yi, aka kunna wannan da sun ɗan ji ƙara abun nan za ki ga yaro ya tashi.
Eh, eh, to ai kin ga saboda ƙwaƙwalwarsu ita ma ta zo ta fara dogara da wannan abun, cewa in tana jin shi ne yaro yake shiga cikin farin ciki.
Mm.
To kin ga irin wannan yanayi ku ai abu ne mai tsoratarwa gaskiya.
Tabbas.
Saboda in aka bari ba a haɗa da wasu ma'amalan ba, yaro kawai abin da yake yi kenan, to kin ga zai girma shi bai ma iya ma'amala da sauran mutane ba.
Tabbas.
Abin da ya kamata ya iya bai iya ba.
Mm.
Tunda ai sai yana mu'amala da mutane sannan zai iya magana da mutane, a'a ya zai ci abinci, a'a ya zai yi kaza, ya zai gaida mutane, kin gane duk irin abubuwa, ya zai yi wasa da yan uwan shi, ya zai bayar za a bashi, kin gane duk irin abubuwan nan.
Mm.
Kuma a lokacin na yaro yana ƙarami ne ya kamata ya koya me ma zai sa shi farin ciki, me zai sa shi kuka, ma ba za ka gane ba idan a da yaushe yaron ka bai da aiki sai riƙon waya hannu.
Ka bar shi da TV za ka ma mai da hankali.
To kin gane, so kwata-kwata ma tarbiyyar zaki ga babu.
Mm.
Abin da dai yayi a waya shi kenan kawai, daga nan sai a ci gaba.
Mm.
To shi saka sai yaro ya fara girma a rasa alƙiblar shi, saboda dama ba a ɗora shi akan wata alƙibla ba gaskiya, wayar dai ce da talabijin.
Mm. Turba. Mm.
To su kuma kin ga ai ba alƙibla ba ce.
Mm. To, Dakta, wane mahimmanci wasa ke da shi ga ci gaban yara?
Gaskiya kin ga wasa tana da muhimmanci sosai ga yaro, saboda ko ɗabi'ar yaro ma daga wasa wata akan gane.
Mm. Mm.
Wani yaron yana da kishin ya zama shine na gaba a ko da yaushe.
Mm. Mm.
To kin ga in ba suna wasa da wani, kila kullum ya zama ni zan riga ka, ni zan riga ka, kin gane? To kin ga ko irin waɗannan halayya, irin abin da ya kamata a ɗan tausasa ma yaro ne. Bai kamata a bar ɗa ya girma da wannan zafin kishin dole sai shi zai samu abu ba, saboda rayuwa tana iya juyawa ko yaya.
Mm. Mm.
Don aka bar ɗa ya girma da irin wannan, kin ga shi ma da matsala.
Mm.
To kuma daga irin wasa ne za a kula haka. Wata tarbiyyar daga wasa za ka koya ma yaro.
Eh.
A'a ko kaza, irin 'yan mata haka masu 'yan ɗiyar roban nan, za ki ga to ai kin ga daga nan a'a ta sa mata riga, a'a sa mata ɗan kwali, a'a za a mata kitso, kin gane irin abubuwan nan.
Eh. Mm.
Za su koyi wasa da junansu wurin irin su ƙwallo haka da sauransu. Kuma kin ga motsa jiki ma abu ne mai muhimmanci sosai.
Eh.
Kuma yara dai ba za su yi wasa ba a motsa jikin nan ba, ɗan tsallen nan dai za a ɗanyi, ɗan guje-gujen nan dai za a ɗanyi.
Sai an yi shi. Mm.
To kin ga daga nan ma za ka fahimci in yaron ka mai son shiga mutane ne, a'a menene baya so da sauransu. Saboda dama ai kin ga bai kamata a bar yara ma suna wasa su kaɗai ba, ya kamata da babba a wurin.
Eh, sa ido. Mm.
Ya kamata da babba a wurin dan a kula a sa ido akan abin da suke yi. To kin ga duk irin waɗannan abubuwa ai suna nuna muhimmancin a saka yaro ta hanyar yayi wasa ɗin, ko dan ma ya ɗauke hankalin shi daga talabijin ɗin a ko da yaushe.
Mm. Eh.
Eh, yana da muhimmanci gaskiya sosai.
To, Dokta, ciyar da yara yanda ya kamata da kuma abincin da ya kamata, za mu ce yana da tasiri ga ci gabansu?
A'a sosai gaskiya, saboda ai kin ga shi abinci mai kyau ba wai a gina jiki kawai ya tsaya ba, har ita ma ƙwaƙwalwa ai tana buƙatar abinci mai kyau don ta bunƙasa yanda ya kamata.
Mm. Mm. Eh. Mm.
So gaskiya yana da kyau ya zama an inganta abinci. Kin ga kamar tun ɗazu da muka yi maganan jikin tun daga nonon uwa.
Eh.
In abincin uwa ya inganta, nonon uwa ya inganta. To kuma yaro yana ƙara girma ana kawo mishi sinadarai masu gina jiki, abinci mai gina jiki, ɗan ƙwan nan dai, awaran nan haka da sauransu.
Mm.
To duk suna da sinadaran da ke taimakawa wurin kaman a ce wasa ƙwaƙwalwar yaro.
Eh.
Eh, sai kiga yaro ya girma masha Allah da ilimi kuma ƙwaƙwalwa da zai iya ya amfani kanshi har ya amfani al'umma.
Mm. To wasu yaran za ki ga akan samu, kamar yadda muka yi magana ɗazu, maganan za ki ga wasu uwayen za su zo an samu ƙarancin nono haka. Wasu ko ba ruwan nonon ko kuma ma yaro bai ƙoshi.
Mm.
Akwai wani abu da za a iya ba yaro, kamar za mu ce ƙaramin jariri wanda bai kai a fara bashi sauransu koko da sauransu. Akwai wani abu da za a iya ba yaro a maimakon rashin nonon nan da bai samu?
Mm. Eh to gaskiya yawanci mukan ce dai nonon uwa shi ya fi.
Mm.
Amma kuma idan an buga an buga an buga, kin gane duk matakan da za a bi, za ki ga wani lokacin akwai abubuwa har cikin namu ma na gargajiya Su kunun gyaɗa haka da sauransu, su oats haka nan.
Mm.
Wani lokacin za ki ga da za a ce da su hulba, za ki ga an ce suna gyara nono, suna kawo ruwan nono. Da wurin mutanen Sakkwato sabara. To kin ga duk za a ce abubuwa ne da suke kawo ruwan nono. To amma kuma idan ya zama cewa duk dai an gwada, kuma ita ma uwar ya zama tana cin abinci mai kyau, tana cikin ƙoshin lafiya, saboda in uwar bata da lafiya ba za ta samu isasshen ruwan nono ba. So idan duk an bi matakai, ko ina an zagaya, duk abin da ya kamata a yi, uwa lafiyar ta kalau, tana cin abinci mai kyau, tana samun isasshen hutu, tana samun kulawa, amma kuma duk da haka dai ba a samu ruwan nonon nan ba, ana iya haɗawa da madara.
Amma akwai madara ta musamman da ake ba yara? Saboda wasu zaki ga yanzu an ce madara, kowace irin madara za a ɗauka a ba yaro.
Gaskiya ba kowace irin madara ba.
Dan zaki ga ƙila wani yaro maybe uwar ta rasu wurin haihuwa, sai a bar shi da ƙila ko kakanni ko wasu, sai ki ga yaro bai girma, yana ta rama da sauransu. In kika bincika kuma kawai madara da manya ke sha ita ake ba jariri.
Gaskiya sanda ake haihuwa yaro jikin shi, sanda ake haihuwa yaro jikin shi baya iya sarrafa wannan madarar ta manya. Sai a hankali a hankali yaro yana ƙara girma, sannan jikin shi yana ƙara buɗewa, sannan jikin shi zai iya fara sarrafa irin wa'annan abubuwan. So za ki ga akwai kamfanoni da sukan yi madara da za a ce wannan madarar ta yaran da ba su ma kai watannin haihuwa ba ce. Akwai madarar da yara za ki ga mataki na farko daga lokacin haihuwa zuwa wata 6. Sannan akwai wadda za ta ɗauka daga wata 6 zuwa shekara 1. Gaskiya saboda su wa'annan kin ga sun yi ƙoƙari na yanda za su samu, za su sun yi ƙoƙarin gwada yanda madaransu za ta yi kama da nonon uwa sosai. Duk da dai an dai fi son nonon uwan gaskiya a ko da yaushe. To amma kuma in ya zama na yaro yana cikin rashin lafiya, kin gani yana buƙatar abinci da ba a samun isasshe, babu isasshen ruwan nono da sauransu, babu wani abu in an haɗa mishi da irin wannan madarar ta wannan matakin na girma da yake ciki.
To ta yaya rashin bacci, isasshen bacci yake shafar, za mu ce, halayyar yaro da ma ci gabansa?
Kin ga shi bacci ai ga kowa ma abu ne mai mahimmanci, saboda hutu abu ne mai amfani. To kin ga ita kwakwalwar yaro yanda take aiki, saboda komai so take ta ji, komai so take ta riƙa, tana aiki sosai. So idan babu wannan hutun, kwakwalwar ma ba za ta samu lokacin da za ta sarrafa bayanan da ta ɗauka ba. Ta ɗauka bayanai ba ta sarrafa ba, ta ƙara ɗora wasu, ba ta sarrafa ba, ta ƙara ɗora wasu, yana iya kawo matsaloli da yawa gaskiya. Za ki ga yaro duk ya zabure wani lokacin, saboda kuma ba wani abu ba ne, rashin bacci ne. Saboda bacci gaskiya yana kuma, kin ga ko girma, akwai yanayin girman da jikin yaro baya yi sai yana samun isasshen bacci. So wannan baccin da gaskiya yana da muhimmanci. Akwai sinadaran da jiki yakan saki idan mutum yana bacci. To kin ga ko in ba a yi baccin ba, jiki ba zai sake su ba. Kin ga kenan abin da ya kamata a samu daga waɗannan sinadaran ba a samu ba.
Ba a same su ba.
Eh.
Yauwa, da kika yi maganan bacci ya sa na tuna da wani abu. Akwai wani hali da yanzu iyaye za mu ce, ban san ko dan yanzu ƙanana ne, za ki ga ƙanana wanda ba wani shekaru ba ilimin ne zan ce koya ne dai, za ki ga sun yi aure sun haihu ɗin. Za ki ga wai idan uwa kawai tana son ta huta ko ta yi wani abu, sai ta zo ta ɗura ma yaro maganin mura don ya yi bacci, ya ta bacci. Wannan abun ya kamata a jama mutane hankali kan ba yara tun yaro tun yana ƙarami ana neman a koya mishi shaye-shaye, tunda shaye-shaye ne. An ba yaro magani ya ta bacci, ya ta bacci.
Shaye-shaye ne gaskiya.
Wani sai ki ga sanda ka zo yaro sai ki ga ya ƙi bacci fa, sai yana jira sai an bashi wannan maganin.
Shaye-shaye ne kam gaskiya.
Ya kamata a jama iyaye kunne dangane da wannan ɗabi'a.
Gaskiya abu ne mai illa, babban illa sosai. Kin ga kamar yadda kika magana, yana kawo dogaro. To kuma in ya zama na yaro tun yana ƙanƙani ya dogara da maganin bacci tukuna kafin ya yi bacci, to ai kin ga an salwanta mishi rayuwar shi ma kenan.
Sosai.
Saboda ai kin ga duk yanda zai yi ya samu wannan maganin zai yi tun yana ƙanƙani kuma. To ai a hankali kin ga shi ma zai zama ɗan shaye-shayen ai.
Sosai.
Muna cewa matasa, to kin ga za a fara samun yara masu shaye-shaye kenan.
Yara.
Saboda in aka riga aka saba mishi da haka ɗin, zai girma da haka.
To kuma suna da ma sinadarai a cikin wa'annan magungunan da suka ma iya dashe ma yaro ƙwaƙwalwa gaskiya. To kin ga idan aka cika bashi wa'annan magungunan, za su haifar mishi ai da matsala, za a samu tsaiko wurin ci gaban yaro. To ai har halayya ma, saboda za ki ga wani yaron sai ya zama kamar dan sakare sakare haka daga shan irin wa'annan abubuwan. Yanda suke a matasa matasa ake ganin su a haka din saboda shaye-shayen, to su ma yaran ai haka za su zama. To kuma su saboda kwakwalwarsu bata riga ta gama girma ba, bata riga ta gama bunƙasa ba, wannan abun shi kuma sai ya sa ma yaro sai ya girma bai ma yi ma kanshi amfani ba tukunna, balle har ya yi moriya. Yau kin ga mutum ya haifar ma kanshi lalura kenan. Gaskiya abu ne mai matuƙar matuƙar illa, yana da babbar illatarwa a ce a dinga ba yaro maganin mura. A koya ma yaro yanda zai yi wasanni nashi shi kadai, ko kuma a bashi abin da zai yi in ya dan fara tasawa, saboda kuma ya fahimci cewa eh, lokacin hutu lokacin hutu ne. Ya zama ya fahimci cewa eh, iyaye suna da damar lokacin da ba dole sai suna tare da 'ya'yansu ba. Ya zama 'ya'yan suna iya su zauna su yi wasa tsakaninsu, ko su yi rubutu, ko wani abu dai da zai ɗauki hankalinsu, su kuma iyaye su samu su yi abin da za su yi yanda ya kamata. Magana iyaka ɗin nan ce dai gaskiya. Wannan duk abu ne rashin tarbiyya yanda ya kamata ne ke sa a cewa yaro ya kai sai an bashi maganin bacci, saboda ana so a yi wani abu daban, shi kuma ya hana, yana ta rigima ko wani abu.
Ba shi maganin. To ana ɗaga mana hannu cewa lokaci yayi, amma dai cikin minti 3 za mu so ki wane shawara ko za mu ce wane kira zaki ma iyaye dangane da su sa ido dangane da ci gaban yaransu da ma halayyarsu tun daga haihuwa.
To kin ga gaskiya dai tun daga haihuwa yaro yana buƙatar kulawa ta musamman. Da wanda aka haifa kafin lokaci da wanda aka haifa a kan lokaci duk ɗaya ne. To kuma daga inganta lafiyar yaro shine na farko wannan tsagwaron nonon uwa da ya kamata yaro ya samu daga haihuwa. So kin ga in ya samu tsagwaron nonon uwa har zuwa wata 6, saboda akwai sinadaran da ke akwai a cikin nonon uwa da babu su ko ina gaskiya. Allah a nonon uwa kawai ya saka su. Su kansu waɗanda suke yin madarar ta kamfani ba su dace ba, ba su dace ba.
Ba su da shi.
So kin ga daga nan kuma kin ga sai iya zamana ita ma uwar ta samu kulawa. Ta samu kulawa don ta iya kula da jaririnta. To yaro yana girma kuma yana ganin kyakkyawar mu'amala tsakanin iyayen shi. Shi ma kuma daga nan kin gani yana girma ana kula da lafiya, inganta lafiyar yaro. Ya zama in akwai matsala, ya samu wata damuwa ta rashin lafiya, ba a biye ta maganin gargajiya da suka cika gari ba yanzu.
Sosai.
Ko kuma a dinga yawon ɗakin magunguna su kemis kemis, a ce nan aka je an siya magani an gwada, an siya an gwada. Duk za a gama gwaje-gwajen, matsalar bata kau ba kuma ta haifar da wata babban matsala, ya zo ki ga ana neman inda za a kai yaro asibiti a nemi taimako. Bayan kin ga inda an yi kila tun daga farko da abun bai kai haka ba. To wasu yaran daga irin wannan 'yan zagaye-zagayen gidajen magungunan za a salwantar musu gaskiya da lafiyansu. So inganta lafiya yana da matuƙar muhimmanci na yaro. Sannan kuma kin ga kyautatawa, tarbiyya. Tarbiyya dole ce, saboda da shi ne zaka saka yaro a hanya ta daidai. Yanda shi ma zai ma kanshi amfani, kai ma zai yi maka. Sannan kuma ilimi yana da matuƙar muhimmanci a ce an bunƙasa ilimin yaro. Tun daga yana ƙarami ana sa shi a hanya ta daidai. Kana musulmi, ya zama cewa yaronka ya san akwai Allah, ya san wane ne Allah, ya san mahaliccinka. A hankali a hankali kana sa shi a hanya ta daidai. To a hankali dai haka zaki ga kuma ana koya ma yaro kyakkyawar mu'amala da sauran mutane, tsakanin shi da iyayen shi, tsakanin shi da masu aiki. Saboda wani yaron fa ya san cewa wai wannan mai aiki ne, bai isa mai aiki waya mishi magana ya ji ba. To kin ga wannan ai duk rashin tarbiyya ne. Daga rashin tarbiyya ake samu irin matsalolin nan. So gaskiya sai mun dage. Wallahi akwai wahala, akwai aiki a gaba, amma sai mun dage da taimakon Allah, in Allah yadda za a dace.
To madalla Dakta. To madalla, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. To masu kallo, da fatan dai kun ji bayanan da Dr. Habiba Ibrahim ta mana, kuma da fatan za ku yi amfani da shi. Sai dai a daidai wannan lokacin za mu dasa aya a shirin namu. A madadin bakuwar tamu Dr. Habiba Ibrahim, a madadin waɗanda suka taimaka shirin namu ya zo muku, ni Safiya Isa Aminu nake cewa mu huta lafiya.